Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, a wannan lokaci muna tare da wani bawan Allah wanda wasu kuna kallon shi kan screens, wasu ku kuma za ku ji muryan shi kuma kun gane wane ne wannan bawan Allah. Sunan shi Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo. Malami ne kuma sananne malami ne cikin ƙasar Najeriya, waje Najeriya, cikin West Africa da kuma duniya gaba dai. An san shi wurin hidima da yake yi ma addinin Musulunci. To, alhamdulillah, yana nan da rai kuma mun kwankwasa kofan shi, ya yadda ya amince ya yi magana da mu nan on Qibla FM, mu karu da ilimin da Allah ya bashi. Ba da bata lokaci ba, za mu mishi sallama na Musulunci, muna ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Fuad.
Alhamdulillah, Sheikh Doctor, muna fata kai da iyali kuna lafiya.
Alhamdulillah, muna lafiya.
Na farko godiya muke domin da muka kwankwasa maka ƙofa, akwai aiki da yawa kanka, akwai kuma commitment da yawa kanka, amma da yake al'umma ne suke buƙata su ci amfani ilimin da Allah ya baka, shi ka ce ba laifi, in Allah da a wannan lokaci za ka cika alkawali ka zo mu yi wani guntun tattaunawa da kai. Muna maka godiya kan haka, Sheikh, muna maka godiya. To.
Madalla, Allah ya taimake mu.
Amin. A Sheikh, na farko, kamar yadda na yi magana da zu, baka need wani introduction, hotonka kawai za a kalli a gane ka, muryanka za a ji bayan teku cikin ƙasar mu America, wanda suke Europe, Australia, South America, Asia, duka muryanka za su ji su gane ka, amma wurin suke sayawa wani tarihin nan shi bakin mai shi. Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, nan zuwa minti 1, 2, ana so ka yi muna kyautan tarihinka kaɗan mu gane ina ka fito, wani ƙasa ne, mun san Najeriya, wani jihar ne, early beginnings, insha Allah, Doctor. Bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Sunana Ibrahim Jalo Muhammad, ni mutumin Jalingo ne, Jalingo capital ne na Taraba State a Nigeria. Taraba State jiha ce cikin jihohi shida na abin nan arewa maso gabashin Nigeria. To kuma ni dai na gama karatun secondary ɗinmu High Islamic Arabic Teachers College a garin Song a jihar Adamawa yanzu a 1987. Bayan mun gama wannan, na zo na shiga Jami'ar Bayero, na yi shekara 2 domin na karanta Arabic and Islamic Studies da kuma Hausa na shekara 3, amma bayan na shekara 2 sai na samu admission zuwa Islamic University na Madina a can Saudi Arabia. To na je Saudi Arabia, jami'ar Islamic, nan jami'ar Musulunci ko Islamic University. Na shiga faculty na shari'a. Na yi shekara 4, na yi digiri na farko. Sun ba ni dama domin na yi masters degree da na yi shekara 4 har yanzu suka sake ba ni dama domin na yi PhD, kuma na yi shekara 5. To daga nan kuma sai na dawo gida Jalingo kenan. Kuma ni dama memba ne a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kuma ni ne shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a Taraba State. Sannan kuma ni ne babban limami na babban masallaci da ke ƙarƙashin kulawar ita Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a cikin garin Jalingo.
To saboda haka da na dawo dai na ci gaba da aikace-aikace na da'awa, kuma har yanzu akan wannan muke. An samu wani lokaci a 2011 ko 2012, abin nan su shugabannin ƙungiya suka ce na riƙe ofis na shugaban majalisar malamai na ita ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma wato babban mai ba da fatawa kenan a abin nan a ƙungiya. To kusan wannan dai shine a taƙaice abin da ya shafe ni haka, da kuma abin da ya shafi dan harkar karatu da muka yi da kuma aikacin da'awa da muke yi. Na'am.
Masha Allah, kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuadu Umar, tare da mu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Sheikh, godiya muke da wannan wonderful, wato brief summary da ka ba mu na rayuwanka. Sheikh, da ka dawo from Saudiya, muka ce Madina, wato at one point shine headquarters na musulunci kenan, domin wuri ne ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kafa wato ofisin shi lokacin da yake rayu. Ka live wurin nan, ka ga yadda musulunci yake, ka ga yadda ake musulunci. Da ka dawo from Saudi Arabia, ka dawo Nigeria, menene za ka ga muna bambanci tsakanin abin da ka tadda shi daga Saudiya da kuma abin da ka zo ka tadda shi daga gida? Na'am.
To alhamdulillah, dama dai ko lokacin da nake Saudiyan ba wai na bar Najeriya ba ne ba, duk shekara muna zuwa.
Kana zuwa.
Su abin nan gwamnatin Saudi Arabia suna ba wa abin nan ɗalibi dama su ba shi tiket kyauta, abin nan return ticket, ya je ya dawo. Matukar dai in ba faɗuwa yi a jarabawa ba na jarabawar shekara ta ƙarshe. To kuma mu alhamdulillah dai da yake har muka gama karatun ba maganan faɗuwa. Saboda haka duk shekara ina zuwa ai. Saboda haka dama ina tare da Najeriya. Kuma bambancin su ka san saboda yanayi, su can ƙasar Saudi Arabia ai ƙasar Larabawa ce kuma ƙasar Musulmi ce zalla. Kuma ƙasa ce ƙarƙashin gwamnatin Musulunci, gwamnatin shari'ar Musulunci. Mu kuma nan duk da yake arewacin Najeriya asali kusan wuri ne da Musulmi kuma dai dama ko har yau har gobe su ne majority. Kuma yawanci mulkin arewacin Najeriya a hannunsu ne, saboda kafin Turawan mulkin mallaka su zo, daular Usman Dan Fodiyo, wacce babbar daula ce a riga an sani, ta haɗa abin da ake kira arewacin Najeriya yanzu da ma wasu sassa daga abin da ake kira ƙasar Chad yanzu da ƙasar Cameroon da ma ƙasar Niger, watakila har ma a ɗan ƙetare kaɗan. To saboda haka dama mu mun tashi mu ma dai cikin musuluncin, to amma kasancewa an zauna cikin ƙarƙashin mulkin Turawan mulkin mallaka, kuma wanda aka san cewa addini ya bambanta, kuma sun zo da culture ɗinsu da kuma cusa addininsu da fifita harkar addininsu, wannan ba sai an tsaya wani dogon turanci ba, a riga an sani. Har suka gama mulkin mallakan su abin nan 1960 suka ba wa Najeriya yanci. Sannan da suka zo ba wa Najeriya yanci ɗin nan, kusan sun haɗa wasu ɓangarori guda uku. Akwai abin da ake kira ɓangaren ƙasashen Yarbawa da kuma ɓangaren ƙasashen Ibo da wanda suke tare da su, wanda ake sa su cikin lissafinsu. To musamman wajen ɓangaren Ibo kusan ka iya cewa ba musulmi ba ne gaba ɗayansu. Yoruba babu shakka musulmi su ne majority, duk da Kiristan suna da ƙarfi da yawa na harkar siyasa. To saboda haka wannan ya sa ƙasan ta zamanto haka, dole al'amura ba sa tafiya addinance kamar yadda yake tun da can, kuma ta yi watakila su mulkin mallaka sun yi haka ne domin su ɗan rage wa musulunci ƙarfi. Wannan dai Allah shi ya sani. To saboda haka dai akwai bambanci ta wannan ɓangare, kuma kamar da muka ce mu ainihin ba Larabawa ba ne, saboda haka musuluncin ba mun koyi Alkur'ani, mu koyi Larabci ko mu fahimce shi. Saboda haka ƙarfin musulunci mu dole ba zai zamanto kamar irin na sosai ba, duk da yake dai kowa ya yadda a duniya In ka zo Najeriya ana addini sosai, musamman sallah. Mu ba wai tun kafin ma a kawo yayin kafa Hisba, mu da an kira sallah ko 'yan kasuwa ne, kowa zai rufe shago a ita abin nan a yi sallah, ko ta ina sallah ake ta yi. Da ka zo za ka ga irin wannan. To amma dai tabbas akwai bambanci din sosai, kamar yadda na ce nisan wuri, geographically a riga an san akwai bambanci, sannan kuma ga wa'ancan Larabawa ne, sa'an nan su ne tushen musulunci, da kuma mu ga yadda muke yanzu. Saboda haka akwai bambancin, amma ni ba da wata matsala wurin bambancin game da na gaya maka, domin dama ba nesa da Najeriya na yi ba. Duk shekara ina zuwa, kuma kullum zuciyata tana nan zuwa wurin harkar Najeriya. Saboda haka ni ban dawo ma ko a nemi aiki ƙarƙashin Saudiya ko wani abu ba. Bukata na dai in dawo cikin al'ummata na ci gaba da harkokin da'awa na.
Allah akbar. Mun gode maka. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Dr. Jalo Jalingo. Doctor, wai da kuka dawo from Saudiya, wato abin da kuka sa gaba shine ku yake wato bid'a domin a ƙarfafa sunna. Wannan kuma shine mission na wato ƙungiya Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wani abu ne kake gan ana yi jiya da kuka dawo kuma an samu ci gaba ta wannan ɓangare na yakan bid'an da ake yi cikin Najeriya, waje Najeriya, Africa, domin karatunku yana kai Ghana, yana shiga West Africa duka da kuma duniya? Menene wato advancement, an samu ci gaba ta wannan? Kuma wani irin bidiyoyi ne kuka zo kuka iske a ko da yake kuna nan kun gan kafin ku je karatu, kuka dawo kuma kuka soma yakan bid'a? Menene wato wannan tarihin nan? Na'am.
Dama ka san ita ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna an kafa ta 1978 aka kafa ta, so almajiran Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wanda suke yawan sauraron sa kuma suke karanta rubuce-rubuce da yake yi ko a jarida, musamman jaridar Hausa, suna sauraron tafsirinsa a Rediyo Kaduna. Abin kuma ya yi tasiri sosai, saboda haka suka ga cewa, musamman waɗanda suke Jos, suka ga cewa ya kamata abin nan a kafa ƙungiya, suka ba wa shi, suka ga wa Malam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi buƙatar su, kuma malam ya goyi baya har dai aka kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma aka gabatar da ita gaban jama'a a wannan shekara da muka ambata, abin nan 19 abin nan 70 78. Kuma wannan lokaci dama duka dai akwai bidiyoyin, a riga an san yadda abubuwa suke. Akwai bidiyoyi irin na sufaye, sannan kuma akwai bidiyoyi wanda yake na mutane haka waɗanda su dai yawanci a suna ne kawai musulmi sosai, ba su da zurfi sosai wurin harkar karatun musulunci. Watakila za ga suna maganar harkar sirce-sirce, neman ta'amuli da aljanu da wane ne da sauransu. To saboda haka iya cewa bidiyoyin sun kasu kashi biyu. Akwai bidi'a wanda yake na sufaye, an san wa'annan asali suna da malamai ne, suna da ilimi, kuma sun ɗauko fikira, tunani na sufanci tun daga tsoffin addinai kamar yadda aka sani, kuma har aka shigo da abin cikin musulunci. To daga cikin sufayen nan akwai masu ɗariƙu na Kadiriya, ɗariƙun Tijjaniya, waɗannan su suka fi shahara abin nan a nan Najeriya, arewacin Najeriya ko kuwanci Najeriya gaba ɗaya. To saboda haka duk mun yi ta ƙoƙari mu gaya wa mutane domin a gudu tare a tsira tare, a yi ƙoƙari kowa ya dawo ya yi musuluncin nan kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, domin ya fi sauƙi, kuma shi ne zai tabbatar da ma'anan kalmar shahada, domin duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yana nufin la ilaha illallah wato ba zai bauta wa kowa sai Allah ba, sannan yana nufin Muhammadu Rasulullah ba zai bauta wa Allah ba sai ta hanyar abin da Annabi Muhammad ya ce a bauta wa Allah da shi. To duka wannan kalmar shahada ɗin nan reshe biyu ne, kowane reshe yana yaƙi da shirka, yana yaƙi da abin nan bidi'a. Idan mutum ya zamanto ya haɗa Allah da wurin ibadarsa ko abin da ya haɗa shi da abin da ya haɗa Allah da shi, sawa'un wani halitta ne mai daraja irin su mala'iku ko annabawa ko wasu salihan bayi ko wasu itatuwa ne ko duwatsu ko wasu aljanu da sauransu. To kaga wannan ya yi shirka, bai abin nan bai ya bata musuluncinsa. To haka nan kuma idan ma kuma ka fara ka zo kuma kana bautawa Allah, gashi Allah kake bautawa, shi kaɗai kake bautawa, amma kuma ba wai da abin da Annabi Muhammad ya ce a bauta masa ba. To nan ma dai kaga ka yi abin da ake kira maimakon ka kaɗai ta Annabi Muhammad da mutaba'ar cewa ba za a bauta wa Allah ba sai da abin da shi ɗin Annabi Muhammad ya ce a bauta Allah da shi, kamar da muke gani shine a zahirin dukkan manyan manyan ibadojinmu. Yanzu muna sallah magariba raka uku. Me yasa muke raka uku? Saboda Annabi Muhammad ne ya ce mu yi raka uku. Inda wani zai ce raka huɗu zai yi, kaga ba magariba ya sallata ba, ko ya ce raka biyu zai yi. Haka azhar, inda wani zai ce raka uku zai yi ko raka biyar zai yi, bai sallaci azhar ba. Mushkilarsa shine bai tabbatar da mutaba'a ba, ma'ana bai tabbatar da ma'anar Muhammadu Rasulullah a wannan ibada ta azhar din ba. To haka ma sauran aikace aikace na ibada. Saboda haka abin da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna dai take ƙoƙari domin a gudu tare a tsira tare ga sauran al'ummar musulmi shine duka kowa ya ƙoƙari ya dawo ya tabbatar da tauhidinsa, ya tabbatar da sunnarsa, wato biyayyarsa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin wannan ibada. Kuma kamar yadda na ce, wayannan bangarori biyu duka wanda muke ganin bidiyoyi sun shigo musulunci ta ɓangarorin, ga harkar bidi'a ta ɓangarorin sufaye, sa'annan kuma ga harkar bidi'a ga mutane da kawai ko suna ga dai abin da suka tashi ne suka ga iyayensu ko kakanninsu suke yi na harkar layu, na harkar ta'amuli da bori da sihiri da sauran abubuwa. To waɗannan dai su ne ake ta ƙoƙari, kuma alhamdulillah dai ana samun ci gaba. To amma an riga an san sunnar Allah Maɗaukakin sarki. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaru 13 yayi yana ta wa'azi, duk da irin hikima da ilmi da taimako da yake samu daga wurin ubangijinsa da kuma sauran muminai da masu ƙarfin imani da suke tare da shi. To amma duk da haka dai ana nan, wasu sun amince da shi, wasu ba su amince da shi ba. Bayan ya dawo ma Madina ya kafa gwamnati, wannan shekaru da ya yi shekara 10 da abin nan da ɗan wata 2 ko wata kusan 3. To nan ma dai kaga ai an samu munafukai, ga Yahudawa cikin Madina da gefen Madina. Nan ma dai duk gwagwarmaya aka yi ta yi, akwai wanda suke cijewa, suke yaƙi da shi, ko a fakaice ko a bayyane ko a ɓoye, duk dai ba abin da babu. To amma alhamdulillah ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta haskaka sosai, musamman babban jagoran mu kuma wanda shi ne kamar uba wurin jagoran wannan tafiya, saboda irin yadda ya dage ta ƙoƙarin wayarwa al'ummar musulmi kan su yi ƙoƙari su yi abin da ya kamata, wato wurin harkar jagoranci ta ɓangaren siyasa, ta ɓangaren kyautatawa addinin, a kafa makarantu, a karantar da mata, a karantar da samari, a karantar da manya maza da sauransu. Wannan ya yi tasiri sosai. Sannan kuma a yi ƙoƙari mata su dawo kan sutura irin ta musulunci. Duk waɗannan abubuwa gaskiya kusan ka ce wata saura ce da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa ta kawo a arewacin Najeriya da ma har makwabta. Wannan tasiri tabbas ya yaɗu sosai duk inda ake magana harshen da harshen Hausa, musamman Nijar da wasu bangarori, Cameroon da Ghana uwa uba, tunda dama nan an san arewacin Ghana abin nan mutane ne wanda suke abin nan Hausa, kuma a da yawa daga cikinsu dama asalinsu daga nan arewacin Najeriya suka abin nan suka tafi can saboda harkar kasuwanci da kuma yaɗa musulunci. Na'am.
Gaskiya ne. Masha Allah, mun gode Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Ga wani abin da muke ji mu matasa, wato muna yawan ji sha ce wai da kuka zo kuka komo from Saudiya, kuka dawo gida Nigeria, kuka soma wa'azin wato a daina bid'a da shirka, wai kun rarraba tsakanin al'umma, wai baba da ɗa kun sa gaba tsakaninsu, wai an raba makabarta, wai an ce a bar cin yanka, wai abin ya zo ya kawo rabuwa. Wannan abin in aka ji She muna tambaye kanmu, shin an yi ne ko dai a'a wasu suke ba wannan abin wannan fahimta? Menene gaskiyar wannan magana da muke ji duk lokacin da aka zo ana ba mu tarihin shigowar Izala a Najeriya kuma Africa? Na'am.
To alhamdulillah dai, abin da ya kamata ma a sani shine ai ba wai mu ne da sai lokacin da muka dawo daga Saudiya bane. Ba ɗaliban Saudiya bane suka kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. A'a, ai shi kansa uban gayyar, uban tafiya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bai karatu a Saudiya ba, amma dai ya yi karatu a Sudan, abin nan Bukto Rida, ya yi babban diploma a can. Saboda haka yawancin duk karatunsa a nan Najeriya ne. Shi ma shugaban majalisar malamai na farko na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Ismaila Idris bin Sheikh Ismail bin Idris bin Zakariya, shi ma ai ba Saudiya ba, duk karatunsa a nan Najeriya ne, tun daga gida da kuma abin da ya karanta wataƙila abin nan secondary level. To saboda haka wa'ina ai kusan su ne. Shi Sheikh Ismail Idris shine shugaban majalisar malamai ko kuma shugaban masu wa'azi na farko na ƙungiyar. Shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shine kamar malamin kowa kuma uba ga kowa, tunda shekarunsa sun ɗara wanda suka kafa ƙungiyar abin nan ƙasa da shi suke yi, kuma suna ƙoƙari ne su ga abin nan sun taimakawa da awarsa ta kira zuwa ga sunna yaɗuwa. Mu ko kuma ɗalibai da suka je Saudiya, dama yawancinsu sun tashi da wannan aƙida ta wa'azi ɗin zuwa ga sunna da sauransu, da wa'innan abin nan malamai suka yi ƙoƙari suka jajirce kuma suna suka yi ta fama. To kuma bayan an dawo an ci gaba da wannan aiki, tunda ai dama muna da littafai na sunna ɗin, littafan su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, banda kuma manya-manyan littafai da muke da su na abin nan salaf, da kuma littafan hadisai, da kuma sauran malamai, musamman na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Duk muna littafin sa Kitabut Tauhid. Wannan littafai mun karanta su ma duk kafin mu je jami'ar Islamiyya ɗin. To saboda haka ina ga wannan point yana da kyau a fahimta. Mu ko kuma ɗaliban da suka je wasu jami'o'i na musulunci, musamman kuma ƙasar Saudiya, musamman kuma jami'ar Islamiyya, ba wai su suka kawo Izala ba ko suka kafa ƙungiyar Izala, amma suna ciki. Yawancin su dama membobi ne, kuma sun je sun yi karatu, da aka dawo kuma aka ci gaba da wannan gwagwarmaya. Sannan abubuwa da ake cewa mun zo mun raba kaza, mun raba masallatai ko mun maganar yanka da sauransu, wasu abubuwan duka akwai muzayada a ciki, akwai kare-kare domin a munanawa mutane. Kasan ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugabannin Makka wanda ba musulmi ba, mushrikai, ai sun sha tuhumarsa. Wasu kira shi su ce to gashi zuwansa yanzu ya kawo musu kaza kaza, ya kawo musu tashin hankali da gaba da juna da wane ne menene da sauransu, da rena magabata da abin nan da sauransu. Gaskiya ne, mu mun abin nan tun tashin farko mun gani kuma ka da yake kasan muna da malamin mu wanda yake dattijo ne sosai, kuma Allah masa baiwar karatu, yana da tunani sosai, shi Sheikh Abubakar abin nan Mahmud Gumi. Maimakon a ce za mu je masallatai muna wa'azi, wataƙila limamin nan ko wanda ya gina masallacin nan ta yi wani sufi ne ko kuma wani ba sufi ba ne, amma kuma wanda shi yana ga abubuwan da muke faɗa ya saba da abin da yake faɗa. Ƙarshe a yi ta faɗa, a yi ta rikici. To kaga ya kamata a ce mun je mun yi masallatanmu, a masallatanmu za mu yi wa'azi yadda ya kamata, za mu karantar, kuma kowa ya riga san ai kusan mu muka kawo ma sakafar ya zamanto raya masallatai, a sa darussa ana karatu musamman tsakanin magariba da isha'i, bayan wa'azuzzuka da muke tsarawa ko mako mako ko wata wata, abin nan da sauransu. Saboda haka ware masallatai yana daga cikin maslahar gefofin gaba ɗaya. Mu kanmu zai ba mu damar mu gudanar da da'awar mu hankali a kwance, mu karantar da mutane, duk wanda yake so ya saurare mu, ko iyayen da ƴar karamar lafiyar mu za ta kai gare shi, zai fahimce mu, ya ji yadda muke. Sannan kuma har yanzu wasu ba za su ce mun zo masallatansu muna tusguna musu ko muna faɗin wasu maganganu da ba Da ba shi suke buƙata ba, tunda ai mun ga irin yadda aka yi ta fama a lokacin da mutanen Shi'a suka zo, su ba su ware masallatai ba, amma za su je masallatin da suka saba da sauran jama'a, a yi ta rikici, a yi ta rikici. Na san na sha jin wasu suna cewa ai kaga da Shi'a da irin ma Izala suka da yafi, domin su Izala sun je suna da masallatansu, amma ku nan ku zo masallatanmu, sa'an nan ku zo da wani ra'ayi wanda ya saba da namu, wannan gaskiya kuna kuntata mana. Kamar yan Kala Kato 80s, abin nan, su Mai Tatsine da almajiransa, kaga su ba wai masallatai suke kafa ba, amma za su je masallatan ku, su je da yawa, kowa da takardun Qur'ani, yana wa'azi da sunan cewa abin da kuke bata ne, a yi ta rikici. To wannan ƙungiyar Izala don ba ta son wannan, shi yasa ta abin nan ta kafa abin nan masallatai. To sannan kuma game da mayanka, babu shakka an samu, duk da wannan ba wai wani abu ne da ya zama to am generally cewa duk inda membobin ƙungiyar Izala sun canja mayanka, abin nan wasu wuraren sun dan tsananta abin kama, amma yanzu kamar inda ko Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake a Kaduna, ai za ga cewa ba a ma kai ga irin wannan ba. To kuma a wasu wurare, kamar yadda na ce, tunda za a iya samun matasa wasu wanda ba dole ba ne a ce sun yi zurfi sosai cikin harkar karatu, watakila ko za su ga masu bidiya, tunda kaga akwai bambanci a ce wani abin da yake yi nan abin kafurci ne, aikin irin na kafurci ne, amma kasancewansa yana aiki irin na kafurci kuma ba a lazumta ka kira shi ka ce ya zamanto kafuri, tun daga yana sallah, yana abin nan. Ɗaliban ilimi sun san duk irin waɗannan abubuwa. To kuma kamar yadda ka sani, shi dama addini ɗaya wani lokaci a samu rashin fahimta, ai ba wai sai lokacin da aka fa ƙungiyar Izala ba ne 1978 zuwa abin nan. A wannan wani abu ne na tarihi, yana faruwa a ɓangarorin duniya daban-daban, kuma ko a nan Najeriya a lokacin da abin nan Sheikh Ibrahim Kaulaha ya kawo ziyararsa ta farko, ko abin nan dai 1950 something, kafin independent da ɗan lokaci kaɗan, ko ina jin ko 1955 ne ko 56, ai ya zo da abin nan da faira. Kafin an sani yan Tijjaniya masabar Malikiya ne, shi kansa Sheikh Ahmad Tijjani ba Maliki ne, saboda haka yana sallah hannayensa a sake, ba wai kabdu yake yi ba. To saboda haka shi ba Maliki ne. To amma Ibrahim Kaulaha shi, tunda ba wai muna cewa ko Tijjani shi ma bai san hadisan ko sunnar abin nan kablu ba, amma dai ina ga ya zaɓi dai ya tafi akan abin da ya taso ya tarar da jama'arsa da yake a matsayinsa na Malikawa. Amma Ibrahim Kaula ya ga cewa ya kamata ya dawo da abin nan, ya yi sunnar qabdu, kuma kowa ya san ma dama ita ce tafi inganci akan a ce sake hannu. To saboda haka ya zo, da ya zo nan Kano ya kawo musu sunnan qabdu: in ana sallah a sa dama, hannun dama akan hannun hagu, in an ɗaga daga ruku'i a sake ɗaga hannu, in za a sa sujuda a sake ɗaga hannu. Wannan sai ya zama to kamar wani bako. An yi ta rikice-rikice sosai sosai, an yi ta buge-buge a Kano, kowa ya riga san wannan. Babu kuma ƙungiyar Izala a wannan lokaci. Kuma wannan kamar yadda na ce, ba wai ko musulunci kawai ba, ai kowa riga san ƙasashen Turai 18 wani abu, a nan ƙasashen Turai tsakanin abin nan Catholic da abin nan Protestant, da har ma da Orthodox, an riga an sani miliyoyi, a littafin tarihi da suna rubuce, an kashe miliyoyi da ba za su kasa 12 ba saboda rikici na bambancin aƙida, kuma addini ɗaya, tsakanin Catholic da Protestant a nan Turai. Saboda haka duk wayannan abubuwa masana tarihi idan suna jin su, kasan ba za su ɗauke su da muhimmanci ba. An san maganganu ne yawanci da wanda ba harkar ilimi ne suke da shi ba suke irin wayannan maganganu. Na'am.
Masha Allah, kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuadu Umar, tare da mu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Sheikh, gashi nan kun buɗe masallatayya wato thousands cikin Nigeria. Not too long ago mun zo mu yi magana da wato dan wanka, kuma wato shi mu ce dan wa cikin tafiya kuma cikin musulunci, Sheikh Dr. Kabiru Muhammad Gombe.
Ya zo nan kan Qibla FM, muka magana da shi inda yake ya kudo sunka, ya kira sunanka, ya nuna kuna cikin waɗanda yake kuna taimaka ma wannan tafiya na Izalatul Sunna, wato Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ya kuma kudos shugaba Bala Lau. Wato ya ce Sheikh Bala Lau kuma very effective leader ne. To gashi kun buɗe masallatayya, kamar da ka fada ka ce kun buɗe ne domin kuka zo wazi ku yi shi saboda Allah, kuma ba ta da wani hayaniya, ba ku sun ku je masallaci wani ya sa muku wani rules ko wani restriction, ya ce a wannan za ku yi, wannan ba za ku yi ba. Yasa kuna wazi ne kala Allah kala Rasul. Amma alaka tsakanin wato Izala da sauran ɓangarorin musulman yana nan intact, yana nan. Ina ne line yake, ina ne kuke gamuwa, ina kuma ne ake raba hanya? Nan magana na wurin mutane suna so su fahimci. Na'am.
Eh, ai na gaya maka cewa in ka dubi tun daga sunan ƙungiyarmu, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, jama'ar kau da bidi'a da kuma tsaye da sunna. Sannan bidiyoyin nan suna zuwa ta ɓangarori biyu kamar da na gaya maka. Akwai bidiyoyi da suka shigo ta hanyar sufaye da ɗariƙoƙinsu. A riga an sani suna da abubuwansu, wirdojinsu, suna da littattafansu da wasu maganganu, a ce Salatul Fatihi ga tunan tafi Ƙur'ani, darajanta ya fi Ƙur'ani, kafa kaza yana daidai da kafofi kaza da wane ne. Kuma dai a riga san irin wannan harka. To saboda kaga mu muna wa'azi kan wannan, muna ba da hujjan cewa ba daidai ba ne. Su ba za su yadda da haka ba, ba shakka su ma suna ƙoƙari su mai da martani. To a irin wannan dai dole za a ɗan samu abin nan. To amma dai alhamdulillah, kamar yadda na ce, mu a matsayin mu masu da'awa, dole kai mai da'awa da kake kiran mutane, dole ka yi haƙuri da zagin mai zagi. In ka dubi tun da aka kafa ƙungiyar Izala, za ga duk tarihin Izala mu ne muke shan wahala sosai. Mu ake kashewa, mu ake rusawa masallatai, mu ake kawo wa hari da sauransu. Yana da wahala, ba na ji ma za a samu inda za a ce yanzu wani ko ɓangaren sufaye yan ɗariƙu a ce yanzu membobin ƙungiyar Izala sun shirya su je su kai musu hari a masallaci. Wannan yana da wahala. Ko a je a rufe mutum da duka, ko a nemi kashe shi, ko ma a kashe shi kai tsaye. Duk da haka duk ya yi ta faruwa. Ina tunawa ni kaina lokacin da nake Kano, ina BUK 19, abin nan 1989, 19, na'am, 1989. A nan masallacin Tirayim, wanda yanzu abin nan ɗan uwa wannan haziƙin saurayi Malam Lawan Tirayim ya kusa yake jagorantar masallacin. Da mu muke riƙe da wannan masallacin lokacin muna Kano. Akwai ranar maukibi da na su Kadiriya, ina karanta da Riyadus Salihin tsakanin magariba da isha'i. Kawo mana hari suka yi, kawo mana hari da duwatsu da wane ne da sauransu. Allah ya sa dai, Allah dai ya ba mu nutsuwa, kuma muka yi ƙoƙari muka ce a zauna a yi takabbara, a kare masallaci da al'umma. To haka dai Allah ya taimake mu, ba dai kashe kowa ba, amma gaskiya dai an jijji mana ciwo da abin nan da sauransu. To za a ga mu muke shan wahala sosai. To amma kuma mutum da muna da manufa, duk za mu yi ta haƙuri ai. Za a zage mu wani lokaci, za a ce kaza mu kaza ne, ko a ce yan Izala suna sayan nono su ce sun mayarwa uwarsu, saboda haka yanzu ba ruwansu, ko su ce an musu suna da abin nan, ko an ɗaura musu aure da Salatul Fatihi, saboda haka yanzu sun ɓata auren, ko a ɗan Izala ya mutu gashi nan Allah ya sake tunkuɗo shi, ya fito da siffan jaki. Wani lokaci ma za a sa hoto a takardu a bubbuga ana raba mutane. Duk ba wani su abubuwa da ba a yi ba. To amma kamar yadda muka ce, mutum da mu dama muna da manufa, wani aiki ne da muka ɗaukan makanmu na taimakawa yan uwanmu a gudu tare a tsira tare. Dole ne dama mu muna da wannan haƙuri, ba za mu damu ba. Ba shakkan aka buge mu za mu ji zafi ƙwarai da gaske. In aka kashe mu za mu yi baƙin ciki an kashe mana yan uwa. To amma dai mun riga mun san akan wata manufa ne, kuma abin da dai kawai kan ka'idar Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Addu'a dai Allah ya ƙara shiryar da mutane. Kuma dai alhamdulillah ana nan, wadda mu da idan muka fito duk za a yi ta nuna mu, shi yasa duk wata fitina in ta zo muna shan wahala. Don ina tunawa Farkon fitinan Mai Tatsine, membobin na ƙungiyar Izala, su sufaye da wasu masu hamayya da mu sun yi amfani da wannan, suka yi ta haɗa mu da gwamnati akan cewa mu membobin Tatsine ne. Wasu mu ma kulle su haka abin nan ofisoshin 'yan sanda, haka da haka suka mutu. Wasu sun sha wahala sosai, wasu sun na ƙasa. Sun san mu ba Mai Tatsine ba ne, sun san mu ma muna yaƙi da su. To amma dai sun yi amfani da wannan dama don su gwada cewa ai duk mu ma ɗaya ne da abin nan. Saboda haka mu ne masu shan wahala. Amma dama muna da yake muna da manufa, muna roƙon Allah ya sauke mana wannan wahalar. Saboda haka wannan wahalar ba ta sa muka ja da baya ba, har abubuwa ma sun kai ga canji yanzu. Tun da da ana kyamatar mutane, har ya zamanto yanzu kusan ku ne shugabanni ko ma kun fi sanuwa a ƙasa, ko duk wanda yake son wani abu da ya san na musulunci ne ko zai tinkara. Yanzu ɗazun nan abin nan na dawo daga buɗe wani masallaci. Mu ban san da masallacin ba, wani ne ya gina masallacin, saboda haka ya sa a nemo ni shi abin nan duk ya danka mini masallacin ana cikin garin Jalingo. To irin wannan haka suke suna da abin nan, suna da yawa. Na'am.
Doctor, wato kamar yadda kai ba mu wannan tarihi shekarun baya cikin 80s kuna karatu daga Kano, aka zo mutanen Kadiriya suka zo suka suma jefe-jefe duwatsu kanku. Wannan maganan da wasu na cewa wai abin da ya sa zamanin nan wai kuna wazi zafi-zafi, kuma wannan lokaci nan kuka kare wazi duka, she ka gan kaman kuna jan mutane kuna fita da su cikin wani fahimta, suna bin ku, kuma ana ce muku ka ku yi, she ku zo ku yi, wai she sa ne. To wasu wai me zai hana in za ku yi wazi mai zafi ka ku shigo cikinsu ku zo ku yi, wai ku zauna nisa inda su ba su ji, ku dai ku yi abinku, amma wai kuna shigowa bainin jama'a kuna wazin nan. Me za ka gama wannan mutane?
To ai bayin jama'a da muke tafiya ba wai hurumin wani ba ne, hurumi ne na gwamnatin ƙasa. Sannan kuma a bisa tsarin mulkin Najeriya ko wani da wannan dama, ai su ma ai suna zuwa filayen abin nan gwamnati na jama'a su je su abin nan su yi wa'azin. Kuma in sun zo wa'azi sukan kira sunayenmu da irin maganganu irin wannan su yi ta faɗa. To amma dai mu ka san kamar yadda nace muna da manufa, ba za mu damu ba. Mu kuma mun zo ta wa'azin, babu shakka mukan kira aiki irin kaza ba daidai ba ne, ko shirka ne ko kafurci ne, duk muna faɗin irin wannan. Su kuma ba shakka ai ba za su ji daɗi ba, tunda suna ganin jama'a suna dawowa cikin mu, tunda mu ɗin ai duka ba haka muke ba, abin nan yan kaɗan ne ai, ba a wuce mutum yan kaɗan da za ka ƙirga ba. To amma gashi yanzu an haɓaka, an kusan an mamaye Najeriya ko an mamaye ƙasashe da sauransu.
A Sheikh Dr. Jalo Jalingo, wato da muka yi bincike cikin background ka, mun gan kai mutum ne da yake kana yawan rubutu, kana yawan rubutu wato kan topics daban-daban daban. Ina ce wasu suka ce wai rubutunka ma ya fi maganan bakinka yawa, wasu da yawa ka rubutu kake yi. Kuma da muka je ko kan social media aka gan sakonninka sun fito da yawa rubutu ne. Me yasa ka doki wannan style nan? A shin akwai wani wato hikima bayan yin haka? Ba mu fahimce me wannan strategy ba.
Ta yi duk wannan kasan kowane irin mutum da irin yadda yanayinsa yake abin da yake zuwa. Kar ka manta lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi Musa alaihi salam, uzurin da ya fara ba gaya masa shine bayan ya roƙi Allah dai akwai yana ɗan samun matsala wurin harshensa. To kuma sai ya Allah ya sauƙaƙe masa wannan, ya warware masa harshensa. Amma duk da haka ya san akwai yayansa Annabi Harun, mutum ne wanda yana da fasaha, yana da magana, ya iya magana. Sai ya ce don Allah yana roƙon Allah ya mai da shi shi ma annabi, ya mai da shi manzo, domin huwa afsahu minni lisanan. Ya ce Harun yana da ya fi ni fasaha. Saboda haka in ya Harun, Annabi Musa ta yi yayi magana mutane su kasa fahimta sosai, amma Harun yana da fasaha, shi kuma Allah masa baiwa ta yadda in yayi maganar za a gane. Ko mu nan a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna da suka ambaci general secretary ɗinmu Sheikh Kabir Haruna Gombe, ai kaga mutum ne mai baiwa, duk da ina ɗaukan sa mutum ina kiransa general wurin harkar baiwa, yana da baiwa da yawa, yana da ƙarfin memory na hadda da Istihdari da kuma yana da karatu, ga shekarunsa ba wai suna da yawa ba ne irin namu, don mu dai kaninmu ne a ƙasa kaɗan. To amma yana da ƙarfin baiwa sosai, sannan Allah ya bashi harce sosai. Don yanzu Sheikh Kabiru, in kana da wani labarin ka na gaskiya 100%, in kana son labarin mutane su fahimce ka cikin 'yan mintoci haka, to kai ka gaya masa labarin ya fahimci labarin. Idan ya fahimci labarin, shi ya gaya wa mutane, mutane za su fi fahimtar labarin. Wannan kaga yana da irin wannan baiwa.
Gaskiya.
To ni ina dan wa'azi na dai haka dai, amma ni kai na san ai ni ba da a wurin magana din haka ba da abin nan. To amma ina da rauni sosai, sai dai lalle wurin harkar rubutu haka ba da kiuyan rubutu, ina rubutu da yawa da sosai ko kuma dai na fi yin rubutu din.
A dakta, rubutun kuma littattafan suna da yawa. Wanne ne farkon littafin da ka rubuta?
Eh, farkon littafin da na rubuta wanda har aka buga shi, wato aka yada shi a lokacin ta hanyar abin da ake kira binnan direct shooting, da yake lokacin ba magana harkar kwamfuta da sauransu, shine wani littafi mai suna Alƙaulul Munsif fi hukmi tablighi khalf al-imam, wato magana mai kawo adalci ko maganar adalci a cikin hukuncin yin tabligh. Tabligh shine liman, asali liman shine dama mai ɗaga murya domin mamunsa su ji. To amma ta yiwu liman ko rashin lafiya ko wani abu kamar abin da ya faru tsakanin Annabi da Abubakar, an samu wani lokaci sau biyu nan Annabi ya yi rashin lafiya ta hanyar faɗuwa da ya akan dabbarsa, dabbarsa ta kada shi, wanda ya samu rauni sosai sosai, da zamanto yana fita masallaci yana limanci amma muryarsa ba ta da abin nan, ba ta da ƙarfi. To Abubakar yana ɗaga murya domin ya isar da abin da ayyukan da Annabi yake yi lokacin kabbarar harama, lokacin ruku'i da sauransu. To wani ana kiransa at-tabligh, wani lokaci a littafin munafiku ana kiransa at-tasmi' ko al-isma', amma dai tasmi' shi fi shahara. To saboda haka na yi wannan rubutu saboda wani dalili da aka ɗan samu, kuma wannan abun ya faru ne shi a lokacin ni ina ma biyu ke, amma ni ne shugaban majalisar malamai na Jalingo Local Government na lokacin. Babu jihar Taraba, babu jihar Adamawa, muna cikin tsohuwar jihar mu da ake kira Gongola. To ni ne shugaban majalisar malamai a nan Jalingo Local Government. To na dawo hutu daga Kano. To mun dawo ko na dawo hutu, dama muna da majalisa na karatu. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibanmu wanda yake karanta littafin Sheikh Usman ibn Fodio, wato Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Kasan Sheikh Usman ibn Fodio da kaninsa Sheikh Abdullahi Gwandu da ɗansa Muhammad Bello, manya-manyan malamai ne irin na duniya, suna da manya-manyan littafai da suka wallafa na Larabci abin nan. To a Ihya'us Sunna sai muka zo babin abin nan, shi wannan tabligh, mai hukuncin tabligi. To dama a masabar Malikiya an tattauna shi mai tabligi ma sallansa na iya ɓaci ko ba zai iya ɓaci ba. To amma dai abin da Sheikh Usmanu ya kai ga magana ta ƙarshe shine yin tabligi matuƙar babu buƙata, wato lokacin da ake jin sautin liman, bidi'a ne. To wannan ɗalibi nawa shi ma liman ne, ɗan kasuwa ne a masallacinsu na kasuwa, suna da wani ƙaramin masallaci musalla haka, ba masallaci ginanne ba. Ya ce to in haka ne ai muna kure kenan mu kuma matsayin mu na masu kawar da bidi'a tsaye da suna. Na ce eh, gaskiya ne, amma ai dai bidi'a ce wacce take abin nan makruhiya. Ya ce a to shi fa malam zai je ga waladan sakar ya daga murya. Na ce yana da kyau idan har abun zai yiwu. To wannan da ya sa aka je aka fara. To kaga musamman a lokacin garin Jalingo, duk da yanzu capital garin ya girmama sosai, amma da garin ba haka yake ba, saboda gari ya cika. Aka ce to ɗan Izala kuma sun sake kawo sabon yayi, kuma har yanzu sun hana ladanci. To Wannan yasa ina jin har aka kai karan mu a wurin shugaban majalisar malamai na Najeriya gaba ɗaya, Sheikh Ismail Idris, wanda ke Jos, na headquarter ƙungiyar Izala. To kuma dai ya nuna dai harka bai ji daɗi ba, ya yi maganganu, ya ce ai ba daidai ba ne, kuma ya ba da fatawa saɓanin abin da ke rubuce a littafin shi Sheikh Usmanu Dan Fodiyo, da ma dai littafin Malikiya da ma dai manyan littafai ko littafin wasu manyan maluma wanda ba ma Malikiya ba ne, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To wannan yasa ne na yi rubutu, dalilin da yasa na yi rubutun farko kenan, na rubuta wannan littafi. Bayan kuma na gama, na ɗauki littafin na kai wa shi Sheikh Ismail Idris domin nuna masa hujjata. To amma dai ina ji yana cikin hushi, bai saurare ne sosai ba. Wannan yasa na wuce Kaduna, na zo na samu babban malamin mu gaba ɗaya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ya karɓi littafin, ya karanta, ya yi murna, ya ce ai wannan daidai ne, sunna ne wannan, na yi ƙoƙari sosai. Kuma ya rubuta mini ma introduction. Sannan ya haɗa ni da ɗaya daga cikin manyan almajiransa, Sheikh Sanusi Gumbi, akan cewa tunda na ce masa ina sha'awa in buga littafin, ya ce to a taimaka mini. Aka haɗa da wani kamfani na mutanen Lebanon, aka buga wannan littafi. Almuhim dai wannan shine littafi na farko wanda an buga shi, an gama shi ne a 1990. Alƙawarin mun hukumin tabligh khalf al-imam. Na'am.
Wonderful. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Sheikh, littattafan nan, estimate ko guesstimate, adadin su nawa ne to date?
Ai ni wallahi wasu littafin, wasu abin nan, to akwai dai wasu wanda mashurai ne haka, wanda abin nan, amma wasu suna da ɗan ma, wasu ai sai na bincika ma haka, wasu na bar su haka, ba sa ma wuri na wani, sai abin nan taɗi ya kawo taɗi, amma dai ina ƙoƙari du'a tattara su.
Masha Allah.
Akwai dai yanzu dai muhimmai haka wadda yanzu kamar shi wannan Alƙawlul Munsif, kaga saboda tarihinsa shine littafi na farko. Sannan kuma akwai littafi na masters akan masabar Hanabila, akan fatawar abin nan Imam Ahmad, wanda bata saba ba, fatawa ɗaya ce kawai cikin matsala. To suna nan cikin mujalladi volume 2, sun kai shafi 1000. Kuma tun ina can Saudiya an bubbuga littafin. To kamar wannan ana kiransa al-masail al-fiqhiyya allati lam yaktalif fiha qawl al-Imam Ahmad. To akwai su dai, akwai su da ɗan dama haka. Wasu raddi nake wa mutane, wasu sannan kuma ko a jan shekarun nan mun yi na tunani, na ga ya kamata a yi wa masabar Malikiya hidima. Na duba sharhi za a yi wa, don muna da littafanmu na Malikiya a nan wanda suka fi shahara kuma ake karantawa a mataki na farko-farko. Akwai littafin Alari, akwai littafin Ishmawi, sai kuma Izziya, ga Risala, wanda wannan kamar matsakaici ne dai shi, ba za a ce ƙaramin littafi ba, ko ba za a ce babba har can haka ba, amma dai an riga an sani dama duniyar Malikiya din aka ce Risala na Abdullahi ibn Abi Zaid, a riga an san shi. To na yi tunani ko sharhi za a yi wa littafin, kuma sai na ga ai suna da sharhohi da yawa. To kuma sai na duba har yanzu a iya sani na mu dai haka abin nan Afirka, in ka ebe kawo mutanen Mauritania, su ko nan ai Larabawa ne masu rinjaye, mun san akwai Hulani a can da yawa, to amma dai ba iya cewa ƙasar Larabawa ce. Mu dai haka Afirka sai na ga akwai wata hidima da wataƙila ba mu yi ba, shine wannan littafai mu mai da su waƙa, tunda ina rubuta waƙa ne da Larabci. Saboda haka sai mu abin nan sai a yi su, a waƙe su, a mai da su waƙa yadda samari masu ƙarfin hadda za su haddace su cikin sauƙi. To haka na yi nazamin littafin Alari, na yi nazamin littafin Ashmawi, na yi nazamin littafin Izziya, na yi nazamin littafin abin na Risala ɗin ma duka. Sannan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, tunda ya rubuta littafai, shi ba kamar babban abin nan ko ɗaya daga cikin manyan almajiransa ko shugaban majalisar malamai na farko na ƙungiyar Izala, Sheikh Ismail Idris ba, shi yana da littafai haka. Littafinsa na farko da ya rubuta, wanda wannan shi ne ma ya sa Ɗan sufaye suka mayar masa da martani mai ƙarfi sosai, wato Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. To na ga shi ma mai da shi waƙa ɗin har yanzu na abin nan na yi abin nan na yi nazumin sa. Littafai dai suna da yawa, ta yi watakila su kai 25 ko 30 wanda za a ce suna abin nan
Masha Allah, masha Allah. Ubangiji ya sa albarka. Sheikh, kafin yanzu muna cikin fourth quarter na kenan. Sheikh, wato zamanin social media ke ga technology, AI, inda ake dokan muryar mutum a canja mishi lafazi, inda ake dokan hoton mutum a canja mishi zaman shi ko sayuwan shi. In yana saye ne a bari ya kwanta, yana kwance ne a bari ya miƙe, wato ya canja abin. Malamai, kuna cikin waɗanda yake ana muku wannan yafi mutane da yawa, domin da malam ya yi magana shi ka gano ko maganin shi, shi a ji a ce wai ya ci mutuncin wani sahabi. Kai hakan ga an taba yi maka wannan abin. Ina tuna wani shekarun baya nan kan Qibla FM, Ubangiji ya ba mu dama muka yi magana da kai, inda wasu suka gunta maka magana da kake yin game da Sayyidina Ali, suka je suka juya. To bayan wannan abin da aka yi makan, wasu malamai da dama kuma an yi musu wannan abin. Wani ƙalubale kuke fuskanta malamai zamanin social media kuma da AI?
Gaskiya akwai wannan, amma ai na ce kamar da na gaya maka, ai mun fuskanci ƙalubale fiye da wannan tun muna samari. Shine na a rufe ka da duka. Ni ɗin nan haka na wata rana ba na yi sallan abin nan isha'i, na dawo gida, an rufe ni da duka, duka sosai, da kyar dai haka aka abin nan aka kuɓutar da ni.
Subhanallah.
Laifi na shine ni memba ne na Izala, saboda haka wasu family ba.
Sheikh Jalingo, ka fito masallaci kenan kana zuwa aka kama ka da duka?
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
Subhanallah.
To ai ba wai ni kaɗai ba, duk haka ya ta faruwa ai. To amma na gaya maka cewa saboda mu ai muna da manufa, wannan baya damun mu. Saboda haka yanzu da aka zo social media, ai kaga yanzu za a yi rubutu, za a ga mutane sun zo har da ashar ma da wane ne da menene. To amma dai tunda mu muna da manufa shine mu bayyanar da gaskiyar, kuma a cikin mutum 100 ko da mutum ɗaya ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisi ingantacce da Sayyidina Ali ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa Allah ya shiryar ta hannunka. Wato ko da mutum ɗaya ne ya fi a ce an baka abin nan, wato jajayen raƙuma, wanda wannan jajayen raƙuma ne masu kima a wancan zamani na Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu wanda suka mallaki wannan za a ce sun mallaki dukiya mai tsada. To wannan ai ba zai dami mu ba. Shi yasa ai za ga yanzu mu ai yana da wahala, ba za ka ji cewa yanzu muna nan ana rikici da mu don wani ya zagi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ko ana rikici da mu mu din an zazzage mu, ko an ce mana kaza, ko an ce mana kaza. A ai ba mu ba abin nan yana da wahala dai kaga inda za ka bibi al'amuran mu, saboda ai mu muna da abin nan manufa. Manufar ita ce shine mu masu wa'azi ne kuma, saboda haka duk wannan yan uwana mu ai buƙata muke su gyaru, a gudu tare ya tsira tare. Ba wai muna yi ne don mu nuna wasu ko mun fi su ilmi ko don su ji haushi da sauransu ba. Ka sa duk mai wa'azi in ya ce in halinsa ya koma haka kuma ai yanzu ba wa'azi yake ba, kuma ya zamanto shi ma ɓangare na shaidan. To saboda haka wannan dai ba za a ce haka ake so ba, amma dai wannan gaskiya mu ba a cikin ajandar mu wai damuwa da irin waɗannan
Kuma bai razana ku?
Ah, ai babu ba abin da ai kaga inda kana bibiyar mu ko ni shafin na in ka kana bibiya watakila za ka iya fahimtar haka.
A domin ai ko duniya ana gani, domin wato in ka yi rubutu, komi maganan da za a fada gobe ma ka yi rubutu, baka dinawa.
Yawwa.
Eh, wannan alama ne, alama wato gaskiya tarihi ne ya nuna hakan nan. An kagan a ce wai Dr. Jalo Jalingo ya rubutu ya ce kaza, she kagan kamar ana gan kamar kila washe gari zai shiru kenan, washe gari she zo kuma ya aje rubutu ya ci gaba da yi. To isa alhamdulillah. Yanzu kan final issue, doctor.
Na'am.
Wato recently cikin ƙasar Najeriya an samu wato wani babban rasuwa da aka yi wa wani babban malami Cikin arewacin Najeriya. Kuma babban malami ne, kuma West Africa gaba da kuma ce Africa gaba da duniya an san da shi. Amma tsakanin ku malaman ahli sunna wal jama'a, Izala ko Salafiya, wato da shi wannan malamin akwai bambancin akida, akwai wato inda kuke da wato fahimta da yake ya sha bamban. To amma da ya rasu, shi mutane suka gan kai kana cikin manyan malamanmu da kuka yi mishi ta'aziyya, kuka aika duniya aka shi da aka gani. Wasu ransu ya bata, suka ce kai, Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo malamin wato Izala ne, Salafiya, Ahlus Sunna wal Jama'a, me ya kai shi yi ma malamin ɗarika Tijjaniya Sheikh Dahiru Usmanu Bauchi ta'aziyya? Sauran malamai su Sheikh Abdullahi Balalau, shugaba na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, su Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe da sauran manyan malamai an yi ta'aziyya. Mutane sun ce wai baku da dama ku yi wannan, wai babban kuskure ne. A wannan nake son ka muna bayani kaɗan, menene karatun da ya kamata mu fahimci shi, me ya prompt kuka yi ta'aziyyan nan, kuma a musulunci ina matsayin yin ta'aziyya in wani abu haka ya faru tsakanin waɗanda yake suna da bambanci na akida? Na'am.
Na'am. Wato dama abin ɓangare biyu ne, akwai abin da ake kiransa ta'aziyya ɗin, sannan kuma akwai abin da ake kira nema wa mamaci gafara. Shi ta'aziyya wani abu ne da ya shafi iyalan mamaci. Wato a ta'aziyya ana nufin at-tasbir, wato ka bawa iyalan mamaci wanda sun rabu da ko wataƙila wanda ke taimaka musu harkokin rayuwarsu, kuma dai wanda suke so saboda dangantaka ta jini ko auratayya da sauransu, ka ce su yi haƙuri, ka dai ba su haƙuri, ka kwantar musu da hankali. To wannan ana kiransa ta'aziyya. Shi a shari'ar musulunci ta'aziyya ana yi wa kowa ma, wanda ya mutum ko da ba musulmi ba ne. A riga an san idan mutum ba musulmi ba ne, haramun ne bil ijma ka ce Allah ya gafarta masa. Wannan Alkur'ani da nassin wahayin Alkur'ani da kuma nassin wahayin hadisi duka haramun ne. To amma ta'aziyya ka ce wa ɗan uwansa su yi haƙuri, wannan babu wani damuwa. To amma ka ce Allah ya gafarta masa, wannan sai in musulmi ne. To shi wanda marigayi Malam Ɗahiru Bauchi, a riga an sani mutum ne wanda ya rayu da babban malaminmu, duk da babban malaminmu ya ɗan girme shi, kuma babban malaminmu mutum ne wanda yana da alaƙa da aikin gwamnati da sauransu, ya zama to babban alƙalin alƙalai na shari'a na arewacin Najeriya. In ka ga dama maka ce Najeriya gaba ɗaya, tun da dama duk kotunan shari'a a arewacin Najeriya suke. To amma dai ya yi hamayya da shi da yawa. Mun san irin yadda yana da wahala a samu wani lokaci wanda bai ɗan zazzage shi ba ko abin ba. Duk mun san da irin wannan, mun san da irin wa'azuzzukansa. To amma shi a wurin mu ai dai sufi ne mai bidi'a, ba mu a wurin mu ba wai kafuri ba ne, ba mu ce masa kafuri, saboda ai Ɗahiru Bauchi yana sallah, yana azumi, yana abubuwa, kuma yana da wahala ka ce ko baya son Allah ko baya son manzon Allah. Yana da kurakurensa, ko bisa kuskure ko bisa ganganci. To amma dai gatu mafil amri a ce shi dan bidi'a ne, sufi ne, dan bidi'a sosai. To saboda haka mu a wurin mutum da ba kafuri ba ne, kuma abinda ma manyan malamai duk suka tafi akai kenan, ai ko su Shekul Islam Ibn Taymiyyah, kuma ina ga a rubuce-rubuce na dan babba da abin nan misali, hatta Sheikh Nasiruddin Al-Albani har na kawo video clip ɗinsa da aka yi ta hira da shi akan wannan. To amma dai ka san mutane kowa da irin fahimtansa, wasu kuma suna cikin hushi saboda irin yanayi yadda yake musamman ta'amulantar mutane da kuma irin yadda yake nuna adawa ga irin da'awa da muke yi. Saboda haka mu shugabannin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, kama daga shi shugaban mu Sheikh Abdullahi Balalau, Da kuma babban dattijo kuma wanda wannan shine jagora na amintattu na ƙungiyar Izala, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, duk wannan a shafukansu da sun yi ta'aziyya kuma sun roƙa masa gafara. Sheikh babban sakatare, sakatare general, da shi ma yi haka. Ko ni ma kuma na yi wannan rubutu, ba mamaki ma watakila ne farkon wanda abin nan ya yi wannan rubutu. Kuma mu a ya fahimtar mu hakan bai saba wa shari'a ba, kuma wannan ba zai sa mu ki ko mu daina yakar bidiyarsa ba. Wato tun yana raye muna yakar bidiyarsa ai. A cikin akwai littafi da na yi, abin nan Idul Adha wal wuquf bi Arafa muta'allaqani abin nan wa sawmi Arafa, wato Idul Adha da kuma siyamu yawmi Arafa mu'allaqani bi ru'yati hilal la bil wuqufi bi sahati Arafa. Wannan kusan raddi ne ga shi Sheikh Dahiru Bauchi, saboda ina jin a 20 abin nan 2008 an samu yar matsala haka, wato bayan sarkin musulmi namu na yanzu ya kama mulki na sultana, zamanto sultan da shekara 2, sai ya zamanto mu a nan Najeriya mun ga jinjirin wata daren Juma'a. Kaga an ka ƙirga Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar ne mu ranar 9 ga wata. Saboda haka Ladi kuma zai zamanto ranar Idi. Ranar 9 ga wata shine ranar tsayuwan Arafa, ranar ne za a yi azumin Arafa. To amma Saudiya su kuma gwamnatinsu ta ga wata ne a daren Asabar. Kaga an ka ɗauka ka ƙirga Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Lahadi ne zai zamanto ranar Arafa. Saboda haka za a yi azumin Arafa ranar Lahadi. To ya musulmin Najeriya za su yi? Gashi gwamnatinsu ga irin yadda abin nan. Wannan ya sa mutane suke ta tambayar malamai. To wasu suna ganin cewa to tun da Arafa ai fili ɗaya ne ake hawan Arafa, saboda haka ko da ganin watan ku a ƙasar ku ya bambanta na ƙasar Saudiya inda filin Arafa yake, ko in kun za ku yi azumin Arafa sai ku bar ganin ku. Wanda wannan kure ne a iya bincike na, kuma wannan yasa na rubuta wannan littafi da na ga maka. Kuma babban abin da ya tunkuɗa ni ga rubuta littafin saboda fatawa da shi na ji shi Sheikh Dahiru Bauchi an hira da shi a BBC sashen Hausa da safe, ya kawo dai maganganu wanda nake ganin babu ilmi a ciki, ya ma ba da wani tarihi wanda duk na ga kure ne. Wannan ya sa na yi wannan littafi. Kuma da gama littafin, da na gama rubuta littafin, na tura wani ya kai masa har gida, kuma an kai masa har gidan. Abinda ban sani ba ya karanta littafin, amma dai daga nan dai ban sake jin yayi magana kan maganar ba har kuma dai zuwa yanzu. Wataƙila abin ya amfane shi, Allahu alam. To saboda haka za mu ci gaba da yaƙi da bidiyoyin masu bidi'a. Amma su masu bidi'a ne, ta yi su yi bidi'a ta kafurci, ta yi su bidi'a ta ƙasa da kafurci, amma su haka ainan ba za ka kira su kafurai ba, idan suna sallah, suna azumi, kasan suna son manzon Allah, suna son Allah da suna son Alƙur'ani, suna son hadisi da wane ne da sauransu. To ina ga wannan shi yasa yawanci dai ina ga in ka duba yawancin manya-manyan su masu wa'azi din duka ai ba su abin nan ba. To amma za a iya samu samari nan da can da za su cewa watakila Ɗahiru Bauchi laifinsa yana da yawa sosai, da watakila bai kamata a yi haka ba. Wannan kuma wani abu ne baka da maganinsa a yi a wurin harkar addini, in dai ka san kai a matsayinka na almajiri kuma ko a ce malami cikin al'umma, ka san waɗannan abubuwa ai ba su da abin nan, ba za a tsaya a ɓata lokaci akan sosai ba. Illa dai iyaka duk wanda ya tambaye ka sai ka masa bayanin abin da yake gani shine hujja. Na'am.
Wato Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ke tare da mu on Cable FM. Sheikh, kafin mu sallama mu gama wannan wato very engaging tattaunawa da muke yi da kai, mutane da dama kan WhatsApp number Cable FM wato suna wani abu ne da yake da Sheikh Muhammad Haruna Kabiru Gombe muka yi tattauna da shi, wannan abin ya faru, yanzu kuma kana magana kuma yana faruwa. Shi ne mutane na cewa kamar suna neman yafuwanka, wai sun yi maka laifi. Wani kan ma wato ta social media ya rubuta wai an taba turo mishi wasu maganganu karya game da kai, shi kuma ya ci maka mutunci, yi maka batanci da bakin shi. Amma yanzu ya fahimci yana kan ba daidai ba, amma yana so shi kuma ka yafe mishi. Ga Adiza, ita kuma tana sauraron mu. Ita wannan Adiza wai tana nan daga Kano, ta ce ita kuma the same thing, ta yi wannan abin nan. To ni da kai na personally na samu wasu da yake sun aika mini wannan mummunan maganganun nan severally, wai mu je mu ba Sheikh Dr. Jalo Jalingo kan wani maganganun da yake an gugunta mishi zance da ya yi bayani. Na sauran na ce musu kamar ya zo ya yi bayani, kowa gamsu, ku janye ku bar wannan abin nan. To tana ciki, suna ciki waɗanda suke wannan sako. Sheikh, sako ne aka bani in mika maka, ne kuma na mika. Mai za ka gama wannan mutane da suka ce wai su yi maka laifi ka yafe musu? Na'am.
Ba komai, na yafe musu. Ni ma ai ba tsarkake ba ne, ni ma ina laifi.
Allah.
Ni ma ina roƙon sauran jama'a da yafe mini abubuwa da na yi kure. Ai ba wani abu da mu masu da'awa ne, buƙatar mu shine a gudu tare a tsira tare. Ba wai muna yaƙi da mutane ba ne ko muna ba su haushi ko muna nuna musu wani isa ko ne abu. La la la, abadan abadan abadan.
Allah akbar. Wato Sheikh, godiya muke domin wannan yau inda masu sauraro kun san yadda aka yi muka zo muke magana da Sheikh, kun fahimci kamar gaskiya wato yana nan ne a the service of al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam, abin da yake zai amfana da su game da addini, su fahimci addinin musulunci da rayuwa. Da an kwankwasa mishi ƙofa yana respond. Da muka kira shi muka bashi wannan, muka ce mishi ya zo ya taimaka muna da tattaunawan ga, wato akwai schedule shi ya book, amma shi Sheikh ya duba ya yi dai dabara ya samu wannan lokaci ya zo kuma muka wannan tattaunawa. Sheikh, godiya muke, wato ba adadin wannan godiya. Kuma ina son ka doki minti ɗaya ka yi ma al'ummar manzo Allah maganarka na ƙarshe. Insha Allah ba da jima ba mun dawo da kai mu ci gaba da wannan tattaunawa. Bismillah, Sheikh.
Alhamdulillah, abin da zan ce dai shine mu bayin Allah ne mukallafai, kuma Allah ya halicce mu saboda mu bauta masa. Kuma annabin mu cikin wahayin hadisi ya gaya mana cewa an gina musulunci kan rukunai guda biyar. Rukunin farko la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai sallah, sai zakka, sai azumi, sai aikin hajji. To wannan rukunin farko ɗin, rukunin farkon nan shine kamar sufa na rukuni. Ka iya cewa su ma rukunai hudun da suka rage an gina su ne a kansa. Wato la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ma'anar la ilaha illallah shine a bauta wa Allah shi kadai ba tare da an masa tarayya da kowa ba. Ma'anar Muhammadun Rasulullah, kada kowa ya kuskura ya bauta wa Allah sai da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a bauta masa. Don Allah a yi ƙoƙari wato a ɗabbaka wannan ma'ana ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sannan cikin mu'amalolinmu Annabi ya mana komai ai cikin wahayin hadisi ya gaya mana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ɗayan ku ba zai yi imani ba, ko dai imanan kamilan ko imanan sahihan, sai in ya so wa ɗan uwansa abin nan da yake so wa kansa. Kowa ya ji yana so wa ɗan uwansa alheri. Kuma haka ba zai cutar da mu ba. Idan muka zauna bisa wannan ƙa'ida gaskiya, wato za mu ji daɗin rayuwa, ko muna fata hakan ya zamanto cikin sabuba da za su sa mu samu rahamar Allah gobe kiyama. Na'am.
Masha Allah, Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Allah ya kara wato albarka cikin rayuwanka, ya ja maka wato kara maka imani. Insha Allah, wannan shine maganan da muke maka da addu'an da muke maka akan haka, kuma muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Muna matuƙar godiya, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Dr. Fuad.
Masha Allah.
Babu shakka kama wannan kafa taka tana ƙoƙari sosai. Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara ma jagora.
Amin ya Allah.
Ƙara wa zuriyarka albarka, ya taimake ka, ya al'amuranka su haɓaka sosai.
Amin.
Allah ya taimaka wa wannan al'umma tamu.
Amin.
Mu ɗan Afirka Muna fata halin da muke ciki Allah ya yi mana ɗan wahalhalu da muke ta fama, rashin zama lafiya da muke ta fama a ƙasashen mu, musamman na harkar ta'adda ɗin nan. Muna fata wa'annan mutane Allah shi sa musu shiriya, su fahimci cewa wargaza ƙasar su ba burgewa ba ce kullum, kuma da ƙasar ku abin dariya ga sauran ƙasashe. Muna fata duk Allah ya kawo mana ƙarshen wa'annan musibu.
Amin ya Allah.
Muna godiya sosai.
Mun gode. Masha Allah. Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya zo ya engage da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam on Kibla FM. A very interesting, educative tattaunawa da muka yi. In yanzu ka kama wannan shiri, to ka sake jin tun farko har ƙarshe, insha Allah za ka karu. Suna na Fuad Umar, ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. From cikin base mu cikin ƙasar mu United States of America, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.